المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗan a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Ƙofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 22 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, afwan, 21 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan huɗu shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci bayan hutu da muka samu bayan azumin, bayan tafsiri da muka yi na azumi a watan Ramadan, wanda wannan ya ba mu damar dawa karatunmu a halin yanzu a daidai wannan yammaci. A karatunmu na mako-mako mun tsaya a ƙarshen Suratul Jinni. Yau kuma cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon Suratul Muzammil. Wannan sura, Suratul Muzammil, kamar yadda malamai ke ambata shine cewa ba ta da wani suna sai Suratu Al-Muzammil. Tare da cewa waɗansu surorin za ga suna da sunaye da yawa. Misali, in ka ɗauki Suratul Tauba ana kiranta Suratu Bara'a. To da haka ita wannan shine sunanta Suratu Al-Muzammil. Ibn Atiyya a cikin tafsirin sa yana faɗi cewa jamhurin malamai sun ce wannan sura Makkiya ce, in banda faɗin Allah ta'ala, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Wannan ita kadai ce zuwa ƙarshe ta zama suratu, ta zama aya wacce take madaniya. Idan mun kalli abin da ke cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, wannan da ita ce maganar da aka tabbatar da cewa wannan sura sura ce madaniya, in banda wannan aya ta ƙarshe da ke cikinta. Shi yasa za mu ga Alhakimun Naisaburi ya rawaito daga Aisha cewa wannan sura ta sauka ne bayan shekara ɗaya, kuma sai ƙarshen ta ya sauka bayan wata 12 sai ƙarshen ta ya sauka. To da haka dai abin da suke faɗi cewa wannan sura ce da take a madaniya ce. Sai dai malamai wajen jerin saukar ayar an ce ita wannan sura wato ta sauka ne bayan, wato ta sauka ne a bayan Suratul Alaq wannan sura ta sauka. Wasu mun ce a'a, ta sauka ne bayan Suratu Nun wal Qalam. Wasu kuma sun ce ta sauka ne bayan Suratu Al-Alaq da kuma Suratu Al-Muddathir, sannan sai wannan sura ta uku ita ce ta uku wajen sauka. Adadin wannan ayoyinta, adadin ayoyinta a gurin mutanen Madina ayoyinta 18 ne, a gurin mutanen Basra ayoyinta 19 ne, amma wasu daga cikin malamai na cewa ayoyinta guda 20 ne. Abinda sura ta fi magana a kansa, wannan sura ta Suratul Muzammil tana yin magana ne akan tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen ɗaukan nauyin isar da saƙon Allah. Domin ɗaukan nauyin isar da saƙon Allah abu ne da yake da wahala, abu ne da yake da me yake da wato tsanani a cikinsa, don mutane za su ƙi ka, za ka faɗa a fassara ka, za ka faɗa a zage ka, ta haka wajen isar da saƙon Allah yake. Shi sa za ga manzala salama waɗansu su ce mai mawaƙi, wasu su ce mai majnun, wasu su ce mai kaza, tare da sun san ƙarya suke yi. Sun san ƙarya suke, amma saboda me? Saboda ya ɗauko wannan saƙo na Allah yana so isar da shi. Shi yasa Allah ya ce kan na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Allah ya ce mun san abin da suke gaya ma yana damun ka, amma ka sani ba ƙaryata ka suke ba, jayayya kawai suke yi da ayoyin Allah. Kuma ka sani haƙiƙa an ƙaryata annabawa da yawa kafin kai, Kafin ka zo an ƙaryata annabawa da yawa, amma fa sabaru ala ma kudibu, sai suka haƙuri akan ƙaryata su ɗin da aka yi. Wa udu, aka cutar da su, suka yi haƙuri hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mai zo musu. Allah ya ce wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, labarin manzannin baya ai ya zo ma, kaga yadda suka yi gwagwarmaya. Shi yasa wajen isar da saƙon Allah sai an yi haƙuri. Sannan sura tana magana akan umarni wajen dawwama da yin sallah da bayar da zakka da ba da sadaka. Sannan sura tana magana akan yin ƙoƙari wajen isar da saƙon Allah da kuma dogara ga Allah ɗin, da kuma ƙoƙarin kau da kai ga waɗanda suke ƙaryata ka. Sannan Allah ya ɗauki alƙawarin shi zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasara, sannan kuma shi ne zai saka masa, wanda sakamako dama yana gurin Allah. Sannan sura ta nuna mana wato alwa'idu lahum bi azabil akhirah, yadda ake wa kafirai narko na wato alƙawarin azaba ta ranar lahira. Sannan surar ta yi wa'azi akan abin da Fir'auna ya tsayu da shi, shine na ƙaryata manzannin Allah. Inna arsalna ilaikum rasulan shahidan kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'auna rasul. Sannan sura ta yi magana akan tuba, ta yi magana akan istighfari da sauran abubuwa da za mu ji a cikin wannan sura ta mu mai albarka ta Suratul Muzammil. Fatan mu Allah madaukin sarki ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, kuma Allah ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce ya ayyuhal muzammil. Idan aka ce al muzammil, ana nufin shine wanda ya lulluɓa da tufafi, shine al muzammil. Asalin kalmar yadda take al mutazammil, sai aka shigar da tawun din cikin zayun, sai zama al muzammil, kamar al muddathir. Kaga asali al mutadaththir ne, asalinsa almutadaththir ne, sai aka shigar da ta'un din cikin dalu. Domin ka zo kan fi'ilin za a ce ma tazammala wa tadaththara bi thawbi, tazammala wa tadaththara bi thawbihi idza tagatta bihi, idan ya lulluɓa da shi. To nan Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓa da tufafinsa, ko ya kai mai lulluɓa da tufafinsa. Allah ya kira shi da wannan. Shi sa Suhaili yake cewa al-muzammil, kalmar al-muzammil wato suna ne da aka ciro shi daga halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki a lokacin da ake mai magana. A lokacin da ake mai magana yana cikin halin lulluɓa, shi yasa sai Allah ya kira shi da al-muzammil. Haka ma kuma al-muddathir. Malamai suka ce a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana da wannan sunan al-muzammil ko al-muddathir, to yana da fa'ida guda biyu. Fa'ida ta farko shine al-mulatafatu, tausasawa, a tausasa masa. Domin Laraba idan suna so su tausasawa abokin magana dan ya gane ba zarginsa ake ba, to sai su kira shi da sunan da aka ciro daga halin da yake ciki. Kaga a wannan karan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin halin lulluɓa, dan ya gane ba zargi za a masa ba, sai aka ce ya ayyuhal muzammil. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Fatima ta dan je gida, wato Fatima lokacin da ta je gida, wanda tana ganin kamar sai na Ali ya fusata ta, da manzo Allah ya zo ya samu Sayyidina Ali, ya same shi a kwance akan turbaya, Sai ya ce qum ya abat turab. Yace miƙe ya kai ma'abuci turbaya. Me yasa? Dan ya fahimci cewa duk da ya dan fusatar da Fatima, to manzo Allah ba zargin sa yake ba. Sai ya ce masa ya abat turab. Muna gane ha? Fa'ida ta biyu, wannan a kira a ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake cikin halin lulluɓa. Kiran manzon Allah sallallahu da wannan sunan to ya shafi kowa da kowa. Dan mutum bayan ya lulluɓa ya kwanta a gidansa, to ana tunatar da shi ya tashi cikin dare yayi sallah ya ambaci Allah subhanahu wataala. Muna gane ha? Wanda ya ce fa'ida ta biyu. Da aka ce da manzon Allah sallama ya ayyuhal muzammil, kai ma wannan aya sai kawo ta akan ta lokacin da kake kwance a gidanka ka lulluɓa, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Dala mun gane ko? Ya kai wannan annabi ka miƙe a cikin dare illa qalila, sai dan kaɗan zaka bari. Dalilin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓa dalili ne da malamai ke ambata, hadisi sahihi cikin Bukhari da ya zo a wato kitabu bada'il wahayi, lokacin da mala'ika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kogon Hira dan a fara saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ai manzon Allah a nan ya dan razana har ya tafi gida gurin Khadija, zuciyarsa na raurawa yana zammiluni zammiluni ko daffiruni daffiruni, ku lulluɓe ni ku lulluɓe ni. Sai ya ce laqad khashitu ala nafsi, ni ina je wa kaina tsoro kar wani abu ya zo ya faru. Sai ba wa Khadija labari. Khadija ta ce kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, ka sani har abada Allah ba zai taba tabar da kai ba ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Kana sadar da zumunci, kana ɗaukar nauyin wanda ba zai iya ba, kana kulawa da baki, kai wanda bai da abin da zai rayu ma kai kana bashi. To duk wanda zai ɗauki wannan ayyukan to Allah maɗaukin sarki ba zai tozartar da shi ba. To wannan shine dalilin da aka kira Annabi sallama ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓa da tufafi. Allah ya ce kumil laila illa qalila, ka raya dare da sallah illa qalila sai dan kaɗan. Ma'anarsa shine kum lis salati fil layl, ka tashi dan kai sallah a cikin dare. Wa sallil layla kullahu illa yasiran min, sannan daren zaka sallace shi ne gaba ɗaya sai ɗan kaɗan. Dan ya ce kumil laila, ka tashi ka raya wannan daren da sallah, illa qalila sai ɗan kaɗan ne ba za ka yi sallah a cikinsa ba. Wanda Abdullahi ɗan Abbas yake cewa, Abdullahi ɗan Abbas yake cewa lamma nazalat awwala al-muzammil, yayin da lamma nazalat awwalu al-muzammil, lokacin da aka saukar da lokacin da farkon suratul muzammil ya sauka, kanu yakumuna nahman min qiyamihim fi shahr Ramadan hatta nazala akhiruha, sai sahabbai suke ringa tsayuwa irin tsayuwar da suke yi a cikin watan Ramadan, dan suna dadewa, kila kasan dare ɗaya na farko kawai suke bari, sukan yi sallah mai tsayi har sai da ƙarshen wannan sura ya sauka, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Kaga kaso biyu na dare wani sa'in suke sallah, wani sa'in rabin dare, haka suke yin sallar su. Sai da suke shekara guda sai ƙarshen inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl ya sauka. Abdullahi da zai ce wa kana baina awwaliha wa akhiriha sana, tsakanin farkon da ya sauka da kuma ƙarshen da ya sauka na inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli shekara guda ne. Sai da suke shekara a wannan halin suna yin wannan sallah. Shi sa kamar yadda yake a cikin sunan Nasa'i da kuma Musnad na Abi Ya'la daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda, take cewa lokacin da wannan aya ta sauka sai baccin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dan kaɗan ne. Baccinsa sallallahu alaihi wasallama sai zama dan kaɗan ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama baya bacci da yawa sosai, saboda dama shi ai kana khuluquhul qur'an, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mai alqur'ani. To shine qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila.
Ma'ana yadda zaka tsaya din da aka ce ka tsaya a cikin dare sai ɗan kaɗan, to shi nisfahu badal ne daga al-layl, badal ne. Naka kaga maimakon illa qalila, to nisfahu zaka iya wato tsayawa rabin dare, aw yanqus minhu qalila, ko kuma ka rage ma daga rabin daren, duk zaka iya wannan. Aw zid alaihi, ko ka ƙara akan shi. Ma'anarsa shine amarnaka an taquma nisfal layli, muna umartarka kai ka raye rabin dare da ibada. Bi ziyadatin qalilatin, zaka iya ƙarawa akan rabin dare, kaga daga nan zai iya koma sulusi guda biyu. Aw nuqsanin qalil, ko kuma ka rage shi dan kadan, la harja alayka fi dalika, babu laifi a gare ka a cikin wannan. Kaga ko dai ya tsaya daren sai dan kadan, ko ya tsaya rabin sa, zai dan iya karawa daga rabin, kuma zai iya dan ragewa kaɗan daga rabin. Wannan shine dokar da Allah madaukin sarki ya bashi sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Annabi da sahabbai aka suka ringa sallah har tsawon shekara guda. Duk dare za su tashi sallah ta sulusai na dare. Idan aka ce dare yana da awa 12, rana tana da awa 12, to awa 8 na cikin dare sallah suke. Za su yi awa 8 suna sallah da shi da sahabbansa har tsawon shekara guda da waccan aya ta sauka. Da Allah ya ce ma'ana ku karanta alqur'ani, ku yi sallah din gwargwadon abin da ya samu. Shine nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi, ko ka dan ƙara akan haka. Duk wannan babu laifi. Sai Allah ya ce warattilil qur'ana tartila, ka ringa karanta qur'ani karantawa ta daki daki, karantawa mai ka'ida. Saboda mai inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu saukan ma da wata magana thaqilan mai nauyin gaske. Magana ce mai nauyin gaske. Wa huwa alqur'anul karim, shine alqur'ani. An ce mai nauyin gaske lima fihi min bayanil halali wal haram, saboda a cikin qur'ani akwai bayanin halali, akwai bayanin haram. Wal fara'id wal ahkam, akwai bayanin farillai da hukunce hukunce. Allati hiya takalifun shaqqatun thaqilatun alal mukallafin, waɗannan nauye-nauye ne da suke da tsanani da nauyi akan balagai wanda doka ta kansu. Ko kuma a'a, magana ta biyu ana nufin thaqilan alal munafiqina, ko magana ce da take da nauyi akan munafikai dan ba sa iya aiki da ita. Ko kuma a'a, Qur'ani magana ce da yake da wazani, da yake da ka'idoji. Muna gane ha? Fala yahmilu hadha alqawl thaqil illa nafsun muzayyanatun bitawhid wa qalbun muayyadun bitawfiq. Da haka ba zuciyar da za ta ɗaukan nauyi na wannan alqur'ani sai zuciyar da aka yi wa ado da kaɗaita Allah, zuciyar da aka yi wa aka ƙarfafa da dacen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anar inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To idan muka kalli waɗannan ayoyi, za mu ga cewa malamai fassarar da suka yi wa al-muzammil, kamar da na faɗa, shine wanda yake a lulluɓe. To da haka waɗansu daga cikin malamai suke ganin cewa kira ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suna ganin kira ne ga kowa, dan ma'anar al-muzammil shine an-na'im. Aka ce al-muzammil shine an-na'im, dan wannan kiran in an fassara da wannan kira ne da zai shafi kowa da kowa. Ni zan je in kwanta da daddare, kai zaka je ka kwanta. Sai aka ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda kake bacci yanzu, qumil layla illa qalila, ka tashi ka raya dare da sallah sai dan kaɗan ne ba za ka raya ba. Nisfahu aw inqus minhu qalila, ka raya rabin sa ko kuma a cikin rabin kaɗan rage kaɗan, aw zida alayhi, ko kuma ka ƙara. Amma da abin da za ka raya tun da sallah ne, to warattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani tartilan, karantawa ta daki daki, karantawa da ake kula da ahkamut tajwid, karantawa da za a kula da kowane harafi a bashi sifar da yake ɗauka, kowane harafi a fitar da shi ta inda yake fita, sannan a kula da ahkamut tajwid. Muna gane ha? Duk wani ka'idoji na karatu a kula shi wa tilal qur'ana tartila.
Da haka malamai suke cewa, Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u surata fayurattiluha hatta takuna atwala min atwali minha. Manzon Allah sallallahu alaihi zai zo yana rattala Qur'ani, yana karanta shi daki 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 har sai ta yi tsayin da zaka yi tunanin yafi tsayinta, saboda yadda yake kula da karatun ko wani ana bin sa daki daki. Qur'ani so ake a dinga karanta shi da tadabburi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai ce liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Ana karanta Qur'ani da tadabburi. Muna gane ha? A kula da akamu tajwid, a kula da sifatul huruf da makharij na huruf, duk a kula da shi, a kula da akamu tajwid, a kula da duk wani hukunce hukunce da wato karanta Qur'ani ya kunsa. Dan ba za ka zo ka dinga karanta Qur'ani yadda ka ga dama ba. In kai wannan ba Qur'ani kake karanta ba. Za a karanta Qur'ani ne da kula da dukkan ka'idojin da ya kamata a kula wajen karanta shi. Muna gane ha? Shi sa manzo Allah in ya zo na karanta sura sai ga tayi tsayin da inda wani ne zai karanta tsayin ta ba zai kai haka ba. Saboda me? Manzo Allah ya fi sanin yadda ake karanta Alqur'ani, ya fi sanin yadda ake rattala Alqur'ani. In mun kalli hadisin Anas, an tambayi Anas game da karatun Qur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce karatun manzon Allah ya kasance maddan, mana yana jan maddoji. Bismillahir rahmanir rahim, da yana jan wannan. Har ma Anas yake explanation yake cewa ya muddu bismillahi wa yamuddu Rahman wa yamuddu rahim. A wannan duka akwai madda a gurin. To manzo Allah sallallahu alaihi yana jan wannan. Da haka ba za ka zo karatun Qur'ani baka kula da mudud ba. Duk ahkam na mudud sai ka san su. Maddul asal, maddul iwad, maddul tabi'i, duka sai ka san wannan. Al-mukhaffaf al-kalami, al-muthaqqal al-kalam, duka wannan mudud din sai ka san su, da yadda ake jan su, da yadda ake karanta su. Kada ga mutum ya ja madda ka ɗauka kawai iya ra'ayi ne. Wani ma da za ku kula da sai kaga yana lissafawa da hannunsa, harka nawa ce, ba ya kawai ake yadda ga dama ba. In ka wuce ba kai daidai ba, in ka kara karasawa ba kai daidai ba. Muna gane ha? Idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Amr dan As, wanda wancan hadisin na Anas yana cikin Bukhari, idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Amr dan As, wanda yana cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yuqalu liqari'il qur'ani, a ranar alkiyama za a ce wa mai karatun Qur'ani, iqra'a wartaki warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilatak inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce da mai karatun alqur'ani, wanda yake karanta Qur'ani, wata riwayar yuqalu li sahibil qur'ani, za a ce da ma'abuci alqur'ani wanda kullun tare yake da alqur'ani, kullun baya yarda karatun Qur'ani ya mai nisa. Dan kana son rayuwarka ce albarka, to lalle ya zanto cewa ka zama ma'abuci alqur'ani ko da baka haddace shi ba. To wannan zai sa rayuwarka za ta yi albarka, saboda littafi ne mai albarka. Duk wanda ya raɓa alƙur'ani to sai ya yi albarka. Kamar yadda ƙur'ani littafi ne mai albarka, za ga duk wanda zai raɓa alƙur'ani zai yi albarka. To ranar alkiyama za a ce da mai karatun ƙur'ani, iqra warqa, karanta kai sama. Saboda ita aljanna, a dama Allah ya ce lanubawwi annahum min aljannati ghurafan, saboda ita aljanna benaye ne. To da haka in ka ji ranar alkiyama za a ce ma karanta ka taka, karanta ka taka. Naka ƙarshen matsayinka shine iya ƙarshen ayoyin da ka karanta. In ka karance duka ayoyin alƙur'ani to duka za ka karance su. A in ya juzo amma kai, to aljanna matsayinka kana cikin in juzo amma. To kaga me muhalli shahid a cikin wannan hadisin shine warattil kama kunta turattilu fid dunya, karanta shi daki daki kamar yadda kake karanta shi daki daki a gidan duniya, tare da kula da hukunce hukuncensa shi karatu din. Muna gane ha?
To wannan yana nuna ma wato kima ta Alqur'ani. Idan mun kalli cewa Allah madaukin sarki ya faɗa ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lalle mu za mu saukan ma da wata magana mai nauyi. Al-Hasanu da Al-Qatada, Al-Hasanu da kuma Qatada, afwan, Al-Hasan al-Basri da kuma Qatada ibn Di'ama as-Sadusi suna cewa abin da yasa aka ce da Qur'ani qawlan thaqila saboda aiki da shi yana da wahala. Saboda aiki da shi yana da wahala. Shi yasa malamai suka yi gurin fassara guda biyu. Wadanda suka ce qawlan thaqilan magana ce mai nauyi wajen a aikata, shine fassara ta farko. Ga ana magana da akan me? Akan aiki. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, an kira shi da qawlan thaqilan saboda lokacin da zai sauka ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayinsa, to manzon Allah zai wahala. Me yake tabbatar da wannan shine hadisin Aisha da ke cikin Bukhari. Aisha take cewa Al-Harith ibn Hisham ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kaifa ya'tika al-wahyu ya Rasulullah, cewa ya ma'aikin Allah, yaya wahayi yake zo ma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sa'in ina zo min kamar ƙarar ƙararrawa, ana saukan mun ringa jin kamar ƙarar ƙararrawa a kunne na. Wannan yana mun tsanani. Daga baya sai wannan abin ya yaye da gare ni, sai zama na haddace abin da aka mun wahayi. Wani lokacin kuma a'a, kawai mala'ika ne zai zo mai a surar mutum sai magana da shi, yana yin magana da shi sai annabi sallallahu alaihi ya haddace maganar da suka yi. Ma'ana mala'ikan ya karanta masa, shine mala'ika Jibril. Shine wa ahyanan yatamathalu li rajulan fayukallimuni fa'a'i ma yaqul. Kawai mutum ne, mala'ika ne zo a surar mutum, kaga mala'ika Jibril sai mun magana, ya karanta mun, ya karanta mun, iya gama kawai sai in ji na haddace. Aisha radiyallahu anha take cewa wallahi na ga lokacin da wahayi yake saukowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan ranar ana tsananin zafi, ana tsananin sanyi, ana mukumukun sanyi, amma in aka zo ana mai wahayin, ana gama mai wahayin, kawai sai dai in ga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tsafo da gobe. Lalle ka san abin da ya same shi ba ƙarami ba ne, kaulan thaqilan. Amma ana tsananin zafi, ana tsananin sanyi, kuma ga mutum yana gumi. To shi sa Allah ya kira shi da kaulan thaqilan. Da haka wasu malaman suka ce wajen aiki ne ya zama kaulan thaqilan, magana ce mai nauyi wajen a aikata ta, ba kowa yake aikatawa ba sai wanda Allah madaukin sarki ya yi masa baiwa da imani. Da Allah mun gane wannan? Shi sa Ibn Jarir al-Tabari ya ce duk wannan magana duka za a iya fassara ayan nan da su, cewa eh, Qur'ani qaulan thaqilan ne wajen saukarsa, sannan Qur'ani qaulan thaqilan ne wajen ai aiki da shi. Yana da tsanani wajen saukarsa, amma yana da nauyi wajen saukarsa, sannan yana da nauyi wajen ai aiki da shi. Haka Ibn Jarir ya faɗa, kamar yadda kuma Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam shi ma haka ya faɗa. Yace kama faqula fi dunya faqula yawm al-qiyamati fil mawazin. Shi kuma wasarar da yake nan, ya ce kamar yadda Qur'ani yake da wahala, yake da nauyi wajen aiki da shi, yake da nauyi wajen saukarsa, to haka kuma da za a je ranar alkiyama a sa ma Qur'ani a mizani, a nan kuma nauyi gare shi. To ga kenan in kana son mizanin ka yi nauyi, to lalle ka dage da karatun alqur'ani. Ma'ana karatun Qur'ani yana sa mizanin bawa yi nauyi. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Ranar alkiyama za a sa mizanin adalci. Muna gane ha? In an sa mizani auna za a yi. Iya daga cikin abin da ke sa mizanin ka yayi nauyi shine Qur'ani. Iya daga cikin abin da mizanin zai sa mizanin ka yayi nauyi shine kyawawan ɗabi'u. Shi sa Allah ce fa man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimuna. Wani gurin ya ce fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinu, sai ce fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. To da haka mizani za a sa. Iya daga cikin abin da Ke sa mizanin ka yi nauyi shine faɗin kalmar la ilaha illallah. Domin ga hadisi nan cikin Sunan Abi Dawud da waninsa. Hadisul bitaqa. Ranar alkiyama Allah zai kira bawa ya nuna mai waɗansu takardu manya guda 99, ba abin da ke ciki sai ayyukan bawa. Bawa yana ganin wannan zai kawai zai tabbatar kawai wuce jahannama za shi, saboda ga munanan ayyuka nan da yawa a ciki. Ba Allah zai tambayi bawa ce ko an zalunce shi? A'a, ba zalunce shi ba. Allah zai ce to kana da wani aiki guda ɗaya wanda ba za mu zalunce ka akan shi ba. Sai a fito da bai tsaka kamar ID card, wata takarda ce kamar ba ta faɗin hannu ba, ba ta faɗin ID card ba. Wannan takardun fa guda 99 kowanne ya gani kanka. A buɗe ma nan ba fili, a ba gine-gine, a ƙyale ka kallo iya abin da za ka kallo. Ai alal aƙalli daga nan na za ka hango ta, sai ka hango ta. To takardar kila ta wuce wannan iya ganin ka, idan ka ba za ka ga ƙarshen ta ba. Guda 99 sai a sa su a mizani, sai a ɗauko wannan ƴar bitakar, amma a cikin ta akwai la ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai a sa ta a cikin wannan mizanin. Wannan ƴar bitakar sai ta rinjayi wannan takardun 99. Zaka la ilaha illallah na daga cikin abin da zai sa mizanin ka ya nauyi. Ko ba wai faɗin ma'anar la ilaha illallah, ba wai faɗin la ilaha illallah kawai ba. Ai Allah ce ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna. Akwai wanda suna faɗin la ilaha illallah amma ba musulmi ba ne. Saboda me? La ilaha illallah tana da la ilaha illallah tana da a sharuɗa waɗanda sai ka cika su. Wanda ya ce wa bi shurutin sab'atin qad quwidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha al-ilmu wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadri ma aqulu والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحب. Ita kalmar shahadar nan sai ka san ma'anarta. Illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Sai ka santa. Duk wanda ya san kalmar la ilaha illallah a ilmance, to ba za ka je ka same shi da ɗarsu na shirka ba. Amma wanda yana faɗan la ilaha illallah kuma yana maganganun shirka ko yana ayyukan shirka, to bai san ma'anarta ba. Kafiran Makka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce musu, sun san sadiqul amin suke kiransa, as-sadiqul amin, mai gaskiya amintacce. Amma da ya zo ya ce musu la ilaha illallah, sai suka kareta shi. Yana faɗar ta suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wato wannan zai mayar mana da allolinmu ne guda 360 su zama Allah ƙwaya ɗaya. To wannan gaskiya abun mamaki ne. Dan kace la ilaha, ka ce ba wani abun bauta bisa cancanta, ba wani abun bauta da gaskiya illallah sai Allah. Ka ce duk wani abun bauta da ake bautawa a duniya bai cancanta ba. Waye ya cancanta? Shine Allah. To wannan tabbatar da wannan kalmar yana da wahala, ba kowa ba ne zai iya tabbatar da ita. To shine ilimin. Muna gane ha? Yanzu bari ba misali. Tunda an ce babu wani abun bauta sai wa? Sai Allah. Wannan yasa Annabi Isa a ranar alkiyama Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhiruni wa ummi ilahayn min dunillah? Kai Annabi Isa, kai ka je ka ga mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka a matsayin abin bauta ko ba bayan Allah? Sai ce subhanaka ma yakunu an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik wa anta allamul ghuyub. Yace tsarki ya tabbata ga Allah, ani baya kamata in faɗa abin da ban cancanta ba. Ma'ana Annabi Isa bai cancanci abota masa ba. Idan Annabi Isa bai cancanci abota masa ba, Annabi Ibrahim ya cancanta? Annabi Musa ya cancanta? Annabi Isa ya cancanta? Annabi Muhammad ya cancanta? Kaga dukkan annabawa su cancanci abota musu ba. To dukkan wani haƙƙi na Allah ba za a ɗauka a ba wani annabi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk annabawa shi ya fi su kima. Gaba ɗaya annabawan Allah, to manzon Allah ya fi su kima. Shi sa duk annabin da zai zo sai sun yi yarjejeniya da Allah. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo, Zaka tashi a matsayin annabi jagora, kai ma ka shiga cikin al'umma sa, kai da al'umma ka duk kun zama mabiyansa. Sai annabi ya ce ya yarda. Sannan littafin da muka baka, Attaura ko Injila ko Zabura, in manzo Allah ya zo da nasu Alqur'ani, duk sun tashi daga aiki, su ma wannan Qur'ani shi za su bi. Shi yasa mai 20 ya ce wa ja'a bi ayatin mahat kullu qalatin. Annabi ya zo da magana ta shafa kowace magana. Zabura fa wahayi ce, Injila wahayi ce, Attaura wahayi ce, amma zuwan manzo Allah sallallahu alaihi da Alqur'ani ya mayar da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Dawud da su da jama'a su sun zama mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Attaura da Injila da Zabura an daina aiki da ita, sai dai aiki da Alqur'ani. Alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Ba za ka kira annabi ba, ba za ka kira waliyi ba, ba za ka kira kowane malami ba. In an shiga musiba, Allah kawai ake kira. Shi sa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce zan jarrabe ku da wani abu na yunwa da tsoro da tawayar rai da tawayar kayan abinci, amma sai Allah ya ce ayi wa masu haƙuri bushara. Kamar mun ce da Allah suwaye masu haƙuri, sai ce alladina idza asabatuhum musiba, sune idan wata musiba ta same su, musibar ta zo a nakira, kowace irin musiba ta same su, qalu, sai su ringa cewa inna lillahi, daga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma gare shi za mu koma. A nan gurin ba a sa sunan annabi ko waliyi ko malami, Allah kadai. A musiba Allah kadai zaka kira. Shi yasa sahabbai da suka je yaƙin Uhud suka samu matsala, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga sai suka ce Allah ya ishe mu, madalla da Allah ya zama wakili, saboda ba ni zai fitar da kai daga cikin musiba sai Allah. To kuma da nan ne ake bambance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin annabawa, ba a haɗa su, domin annabawa bayin Allah ne, shi kuma Allah shine ubangijinsu. Annabawa Allah suke bautatawa, shi kuma Allah shine wanda ake bautatawa. Kaga haƙƙi ba zai zama iri ɗaya ba. Don haka duk gurin da ya zama na Allah ne kawai, to ba a sa kowa a gurin. Da mun gane? Shine ma'anar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ma'ana ya Ubangiji, kai kaɗai muke bautatawa, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Da haka ko gurin neman taimako kai addu'a ka nemi taimako. Akwai abin da annabawa suna iya yi, mutane na iya yi, akwai abin da kuma ba wanda yake iya yi sai Allah. To duk abin da annabawa suke iya yi, babu laifi in ka nemi taimakon su su yi ma. Akwai abin da malamai da waliyai suna iya yi, babu laifi in ka nemi taimakon su suka yi ma. Akwai abin da ɗan adam gama gari ma yana yi. Yanzu misali, ina son ne addu'a a karɓa, ai dai addu'ar annabi ta fitawa. In ina rayuwa da shi, babu laifin jin ce ya nabi Allah, ai mun addu'a akan abu kaza, saboda shi in yi addu'ar sai Allah ya fi karɓa. Muna gane? Shi sa sahabbai suka samu annabi sallama lokacin da aka tsananta musu a bakin Ka'aba, kace ba za ka nema mana taimako ba, ba za ka roƙa mana Allah ba? Kaga kenan ana zuwa a nemi taimako a cikin abin da zai iya yi, ana zuwa a nemi yayi addu'a. Da mun gane? Amma ba a roƙon annabi, ba a roƙon waliyi, ba a roƙon malami. In dai addu'a ce, Allah kaɗai ake yi wa. Shi yasa za ga sahabbai su suna da wannan tauhidi, sun fahimce shi. Da suka je yaƙi suke neman taimakon Allah. Yaƙin nan sun je shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma da suna neman tanyo da agaji sai suka roƙi Allah. Ba su ce a'a ga annabin Allah cikin mu ba mu roƙe shi, domin wannan addu'ar ka roƙi Allah ya baka nasara a wajen yaƙi, haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifina ko murdafin. Yayin da kuke neman tanyo da agajin Ubangiji akan ya baku nasara. Muna gane? Shi yasa can gaba zai ce wa man nasru illa min indillah, wa man nasru illa min indillah.
Muna gane? In dai taimako ne, baya gurin kowa sai a wajen Allah shi kadai. Baya gurin kowa sai dai a gurin Allah shi kadai subhanahu wataala. To da haka za ga iya daga cikin abin da zai nauyi a mizanin ka shine alqur'ani, ka dage da karatun alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. To sai yana da kyau mu fahimci cewa na faɗi hanyoyin da ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi a cikin hadisin Bukhari ta fuskar yana jinsa kamar ƙarar ƙararrawa, abu na farko. Na biyu kuma za ga mala'ika ne zai zo mai a surar mutum, sai su magana, sai ya haddace. Akwai hanya ta uku, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Al-Mustadrak na Hakim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ana yi masa wahayi, in yana kan taguwarsa, ana mai wahayi yana kan taguwarsa. To idan aka fara mai wannan wahayin, idan aka fara wannan ba manzon Allah sallallahu wannan wahayin, to sai taguwar nan ta suka sunkuyar da kirjinta ƙasa saboda nauyin abin da ta ɗauka. Muna gane? Har ta kasa motsawa sai bayan an riga an gama. Wani sahabi yake cewa, Zaid ibn Thabit ne, cewa wata rana ana yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi. Manzon Allah ya ɗan gida a jikinsa a lokacin, sai ya ce sai da ya ji kamar jikin nasa zai rididdige. Na gane cewa eh, kaulan thaqila ne, kaulan thaqila ne. To wannan alqur'ani, kamar yadda muka faɗa, ana so ka ringa karanta shi da dukkan ka'idoji na tajwidi da dukkan hukunce-hukuncen tajwidi, da haka ake karanta qur'ani. Bayan wannan, ana son qur'ani ka ringa raira shi da murya mai kyau gwargwadon ikonka, dan mun bambanta wajen murya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku qawata alqur'ani da sautukanku, ku qawata alqur'ani da sautukanku, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. To wannan dai shine ma'anar inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Sai Allah ta'ala ya ce
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, bayan Allah madaukin sarki ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna nashi'atal layli, inna nashi'atal layli, lallai ibada cikin dare, ibadar da za a fare ta a cikin tsakiyar dare bayan an yi bacci an tashi, hiya ashaddu waqa'an, shine tafi tsananin dace, ita ce tafi tsananin dace, wa aqwamu qila, tafi kuma wato daidaiton karatu ko tafi daidaiton magana. Mana sallar da zaka tashi kana yi cikin dare ita fi tsananin dace, an fi samun dace a cikinta. Me ake nufi da shi shine ajma'u lil khatir, ta fi tattaro ma wato kwakwalwarka da zuciyarka da harshenka, ya zama duka sun yi concentrating ne akan abin da kake yi, saboda a lokacin babu abin da zai kama wargi ko wasa a cikinsa. Abin da kake ji a zuciyarka shine a harshenka, shine kuma a cikin kwakwalwarka, ba abin da kake yi sai wannan. Ma'ana ya fi ba da nutsuwa. Muna gane? Ma'ana saboda zuciya da harshe suna yin dace akan ambaton Allah da kuma karatun Qur'ani. Sannan wa aqwamu qila, ma'anarsa shine wa abyanu qira'atan lil Qur'ani wa athbatu min al qira'ati waqtan nahari. Ma'ana wa aqwamu qila yafi bayyana karatun Qur'ani yadda yake, Kuma ya fi tabbatar da karatu ɗin sama da yadda za ka yi shi da rana. Don ko abu kake so ka haddace, tashi cikin dare ka karanta. Ka tashi cikin dare, sai ka fi haddace cikin dare. Haddar da za ka yi a awa 1 da daddare, sai ka yi awa 3 da rana baka yi hadda mai ƙwarinta ba. Mun gane wannan? Malam ya ce wa zalika lihudu'il jawi waskunil aswati, saboda a lokacin yanayin zaka same shi na tsantsan yanayi, sannan kuma za ga babu sautuka a lokacin. To shi sa ya zama ashaddu wata'an wa aqwa muqila. Sai Allah ya ce inna laka fin nahari sabahan tawila. Lalle kai kuma a cikin rana kana da sabahan tawilan, harkoki masu yawa. Yau ka je aiki nan, ka tafi kasuwanci nan, ka je can gurin ka yabi kaza, amma da daddare baka komai in ba wannan ba, ba abin da zaka yi. Shine inna laka fin nahari sabahan tawila, ma'ana faragan tawilan, kana da lokaci mai yawa. Wa tasarrufan fi hawaijika, kana da damar kai kawo a cikin bukatunka. Muna gane ha? Sai Allah ya ce wa dhkurisma rabbik, ka ambaci sunan Ubangijinka, ka ambaci sunan Ubangijinka. Ud'uhu bi asma'ihi husna, ka ringa kiran Ubangijinka da sunayensa kyakkyawa. Wanda daga cikin malamai suka ce wannan shine ma'anarsa, shine wazkurisma rabbik, ka ambaci sunan Ubangijinka. Wasu kuma suka ce dum ala dhikrihi laylan wa nahara wastaghfir min zalika, ka dawwama akan ambaton Ubangijinka dare da rana, kuma ka yawaita ma akan haka. Bayan wannan wa tabattal ilaihi tabtila, wa tabattal ilaihi tabtila. At-tabattul shine al-inqita, ka yanke zuwa ga Allah tabtilan, yankewa, ma'ana ka samu lokacin da zaka ringa yin ibada kana bautata ma Allah subhanahu wataala. Tafarrag li ibadatihi wanqati ilaihi inqita'a, ka samu lokacin da zaka zama bautata Ubangiji kake, ka yanke zuwa gare shi yankewa. Muna gane ha? Domin kalmar at-tabattul yana nufin yankewa. Idan aka ce imra'atun batul, in an ce mata imra'atun batul, macen da ta yanke daga aure, ma'ana ta ce ita ba za ta yi aure ba. Malam ya ce wa laysa al-muradu bi qawlihi ta'ala wa tabattal ilayhi tabtila. Da aka ce wa tabattal ilayhi tabtila, ba wai ana nufin ba ne al-inqita'u tam anil a'mali wal ashgali, kawai ka zama kai kullun ka zama wani sufi kawai, ka kulle kanka a wani guri kai ta ibada, ba neman halali, ba mu'amala da mutane. A ba haka ake nufi ba. Mumini baya zama cikakken mumini sai ya zama yana fitowa ya nemi abin da zai rayu da shi na halali. Mumini baya zama cikakken mumini mai alkhairi sai yana mu'amala da mutane, yana haƙuri da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa fa yasbiru ala adahum. Mana muminin da yake cakuduwa da mutane, yake yin haƙuri akan cutarwar da za su yi masa, shi ya fi alkhairi min almu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahu. Ya fi alkhairi sama da muminin da baya mu'amala da mutane, balle ma ya haƙuri akan cutarwar da za su yi masa. Me wannan yake nuna ma? In dai za ka yi mu'amala da mutane, za su cutar da kai in one way or the other, ko ta nan ko ta nan sai an cutar da kai. Wani ma magana za ka yi kawai sai ce ma haka kake nufi. Wani ma motsi za ka yi ce ai kaza yake nufi, ai ya karanta mind ɗinka. Bayan ba wanda ko shaidan bai san zuciyar ɗan adam ba. Lala mun gane? To da haka ana son mumini, ana son lalle, domin in ka ce ana nufin kawai malam mutum ya yanke kansa kawai sai ibada, to can da Allah ya ce inna laka fin nahari sabahan tawila, ka warware ta. Dan ya ce lallai a cikin rana kana da harkoki masu yawa wanda zaka je ka ringa neman abinci a cikin su. Wanda haka har ta Annabi sallallahu alaihi yayi kasuwanci, yayi da'awa, ya je jihadi, ba wai zama kawai a gida yana sallah yana zikiri kawai ba. A sai ka motsa, saboda ita rayuwa sai ka motsa. Allah ya ce rabbul mashriq wal maghrib. Allah shine ubangijin gabas kuma shine ubangijin yamma. La ilaha illahu, Babu abun bautatawa bisa cancanta sai wa? Sai shi Allah din. Ma'ana la ma'budu bi haqqin siwahu, ba wani wanda ya cancanci a bautata masa sai Allah. Fattakhizhu wakila, fattakhizhu wakila, ka riƙe shi a matsayin abun dogara. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'min. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Allah kaɗai ake dogara da shi. Wa tawakkal 'ala al-aziz ar-rahim, ka dogara akan al-aziz mabuwayin da yafi ƙarfin duk matsalarka, ar-rahim mai jin kan da in ka roƙa kuma Allah sai ya baka. Ya da jin kai subhanahu wataala. A wannan gabar duk mai karanta Qur'ani ya san wani gurin an ce rabbul mashriqi wal maghrib la ilaha illa huwa fattakhisu wakila. Kalmar la ilaha illa huwa ta zo wajen su takwas a cikin Alqur'ani. La ilaha illa huwa, muna gane ha? A ta zo kamar sau 10. Allahu la ilaha illa huwa idan ta zo kamar sau takwas. Sannan kuma la ilaha illallah ta zo sau biyu, dai kuma sau biyun nan yana cikin nasi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Da kuma fa'lam annahu la ilaha illallah. Haka kalmar shahada ta la ilaha illallah su biyu ta zo a Qur'ani, kuma duka yana nasi. Amma ya zo da sigar la ilaha illa huwa, ya zo da sigar Allahu la ilaha illa huwa guda takwas, la ilaha illa huwa guda nawa? 10. Ya zo da wasu ma'anonin ma, ya zo da la ilaha illa anta, ya zo da la ilaha illa ana, ya zo da faman yakfur bi taguti wa yu'min billah, ya zo da innani bara'un mimma ta'buduna illa alladhi fatarani. Wani gurin kuma an ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Wani gurin kuma fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadiruna. To ya haka As-Sibai ya bayar da ansa kamar yadda yake cikin tafsirin Ad-Durr Thamin min kalamil mufassirin, yake cewa Allah madaukin sarki yayi ifradin al-mashriq wal maghrib, yayi ifradin su saboda haka jihar take ƙwaya ɗaya, gabas da yamma jiha ce guda ɗaya. Da haka a nan gurin sai Allah ya ce rabbul mashriqi, ma'ana ubangijin mahuda rana, wal maghribi ubangijin mafaɗa rana. Me yasa Allah ya faɗi wannan? Dan yana ma gabas ɗin guda ɗaya ce kuma yamman ma guda ɗaya ce. Sannan kuma ya zo ne saboda a cikin ayar akwai abin da ke nuna tauhidi. Tunda a cikin ayar akwai abin da ke nuna tauhidi, to mashriq da maghrib su ma su zo a matsayin tauhidi. Rabbul mashriqi wal maghribi ka kowanne guda ɗaya ne. Sai ya ce Allah ya ce la ilaha illahu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Sai ya ce fattakhizu wakila. Mun gane wannan? Amma in mun je suratul Rahman ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain. Me yasa aka mai da shi tafniya? Ubangijin gabas biyu da ubangijin gaba yamma guda biyu. Aka ce a nan gurin saboda Allah yana magana ne da mutum da kuma aljani, kuma yana sa damirin abu biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhibani. Kaga tukadhibani ai guda biyu ne. Shi yasa nan ma gabas da yamma sai aka ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Mun gane wannan ko? A cikin suratul ma'arij Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariq wal magharibi inna laqadiruna. To nan kuma an kawo shi a matsayin jam'i don girmamawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda shine rabbul mashariq wa rabbul magharib, kuma dan ya dace da ƙarshen ayar inda ya ce inna laqadiruna, lalle mu masu iko ne subhanahu wa ta'ala. Allah mun gane wannan? To da haka Allah madaukin sarki ya ce rabbul mashriqaini a rabbul mashriqi wa rabbul maghribi la ilaha illa huwa fattakizhu wakila. Anan gurin akwai wani dogon hadisi da ya kamata a ce mun karanta shi, amma ba zai mu karanta shi ba sai sati mai zuwa. Amma dai faɗin Allah ta'ala fattakizu wakila, ka riƙe Allah matsayin wakili, huwa al-malikul mutasarrifu fil mashariq wal magharib, shine mamallaki mai jujjuya al'amara a gabas da yamma. La ilaha illa huwa, babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Muna gane ha? Sannan sako na biyu da yake nunawa, kamar yadda Allah ya ce shi kadai ne ya cancanci a bautata masa, ku keɓance shi da bauta shi kadai, to kuma Allah haka Allah maɗaukin sarki Yace ku keɓance shi da dogara shi kadai, ba a dogara da kowa sai wa? Sai Allah. Shi sa ya ce fattakhizhu wakila. Shi sa wani gurin ya ce fa'budhu wa tawakkal alai. Shi sa ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi sa ya ce wa tawakkal 'alal azizir rahim. Ku dogara ga Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala. Da haka fiha al-amru bi ifradil ibadati, a cikin ayar akwai umarni dan ku ta Allah da ibada, wa ta'ati lillahi, da yin da'a gare shi, wa takhsisihi bit tawakkuli alai, sannan ku keɓe Allah da dogara a gare shi, ba a dogara ga kowa sai wa? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka abin da ya zama daidai, Allah ba mu lada, wanda ne kuskure Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.